Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanan jihar Kano. Ranar 24 ga watan uku na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 1 na rana, mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah da ke zaune a garin Wangara, ƙaramar hukumar Tofa a nan Kano, akan cewa a wannan rana misalin ƙarfe 12 na rana wani matashi mai suna Naziru Magaji, ɗan kimanin shekaru 25, da ke garin Kununiyar Waɗanziyar, ƙaramar hukumar Rimin Gado a nan Kano, ya sami yayarsa inda ya dake ta, sannan kuma ya jefa ta a rijiya, mai suna Habibu Abubakar, 'yar kimanin shekaru 80. Bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri da gaggawa, inda aka ɗauke ta aka garzaya da ita babban asibitin wato garin Tofa, a inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu, wanda shi wanda ya aikata wannan aika-aika da wuri aka wato kamo shi. Bayan an kamo shi, mun masa tambayoyin me yasa ya wannan abu, ya ce shi ma bai san dalili ba, amma daga abubuwan da ya gaya mana ya ce tabbas shi fa ɗan shaye-shaye ne, ko a wannan ranar ma da ya aikata wannan aika-aika wato sai da ya sha irin wannan ƙwayoyin da suke sha. To na farko dai ga ɗan uwa ita wannan marigayiya, Ubangiji Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, da ya mana ƙarin haske akan abin da ya faru. To malam, me ya faru ne?
Assalamu alaikum. A jiya misalin ƙarfe 12:10 na rana, wani ɗan yayana ana ce da shi Ado Shehu ya zo ya same ni yake ce da ni yayata goshi mai suna Habiba Allah ya mata rasuwa. Na ce garin yaya? Ce ai wani ne ɗan ƙwaya ne ya ɗauke ta ya jefa a rijiya, an ɗauko ta ta mutu. Daga nan ya ɗauko ni muka taho. Daga nan muka ɗauke ta aka je wajen 'yan sanda a Tofa, daga nan suka tura mu asibiti, aka je aka tabbatar, likita ya tabbatar cewar ta rasu. Muka dawo aka ba da umarni aka je aka jana'izarta. Allah ya jikanta, Allah gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Mu kuma Allah kyauta na maza.
To yanzu gashi dai an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai a nan Bompai. Me kuke buƙata?
Eh to muna buƙatar da ita wannan baiwa Allah Saliha ce, baiwa Allah ce, bata ce ba, bata ya ba, bari taka masa ba, bari zama mata ba, bai san ta ba, ta san shi ba, ya ɗauke ta yi sanadin halakata. Muna fata a bi mata haƙƙinta.
To, a kai mun magana da ƙarfi.
Sunana Naziru Magaji.
A ina kake da zama?
A cikin ƙaramar hukumar Rimin Gado nake, Lawan Ɗanzel.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin me kai da ƙarfi.
Wallahi tsautsayi ne ya faru na tura wata mata rijiya.
Za ta yi shekara nawa?
Za ta yi irin shekara irin 80 ɗin nan haka ko 70 da wani abu.
Me taimaka?
Wallahi kawai tsautsayi ne.
Haya tsautsayi. Wani sai ya tunanin kamar ko baka da hankali ne.
Wallahi kawai tsautsayi ne.
Kana da hankali?
Ina da hankali, lafiya lau nake.
Lafiya lau? To me yake damun ka?
Abin da yake damuna.
Daga ganin alamun buɗe bakin. Daga ganin alamun bakin nan naka akwai alamun shaye-shaye. Me da me kake sha?
Ƙwaya kawai nake sha.
Na'am?
Ƙwaya nake sha.
Wace irin ƙwaya?
Ƙwaya akwai diyaza. Akwai fari. Shikenan.
To a ranar me da me ka sha?
Kawai diyazan na sha.
Ka yi minti nawa kafin ka wannan aikata aika-aikan?
Ban fi minti irin ɗan 14 ɗin nan ba, 15 haka.
Da shan ƙwayan? Ka yi shekara nawa kana shan ƙwayan?
Gaskiya na ɗan kai shekaru da yawa.
Sun yi shekaru da yawa.
Gaskiya.
A gidanku an san kana sha?
Eh gaskiya an san ina sha, amma waɗansu sun sani waɗansu ba su sani ba.
Su waye suka sani?
Mahaifiyata ta ɗan sani, amma ita ma tana yi min faɗa akan in daina. Ba kyau abun.
Ba kyau, kuma ka ci gaba. Da wane kala da wane kala kace kana sha?
Ina shan fari, ina shan diyaza.
Na'am?
Ina shan fari, ina shan diyaza.
To kai yanzu wani abin da kai, kana da uba?
Ba ni da uba, ya rasu.
Na'am?
Ba ni da uba, ya rasu.
Kana da uwa?
Ina da uwa.
Tana nan?
Tana nan.
Ita za ta yi shekara nawa?
Ta za ta irin shekara 50 ɗin nan.
To kai me yasa baka je ka jefa ta ba, ka jefa wata tsohuwa?
Wallahi tsautsayi ne kawai ya faru.
Ya tsautsayi? Ita wannan ƙwayar an sha wai me ake ji ne?
Wallahi kawai yallaɓai.
Na'am?
Ba wani abu da ake.
A kallo ni mana, me ake ji in an sha?
Ba abun da ake ji.
Gila ana jin wani abu ne, ya kake ji akan ka in ka sha ta misali?
Ɗan maye ne kawai dai kaɗan za ka ɗan ji, amma ba sosai ba.
Eh, ya kake ji, kai mana bayani.
Kawai tafiya za ka dinga yi ɗan dai a slow kaɗan kaɗan za ka dinga ji.
To bayan ka jefa ta kuma me ka jefa a cikin rijiyar?
Wallahi ba abun da na jefa.
To kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma zan ce binciken ma wato ya kusa kammala. Ana ƙarasa binciken Za a gurfanar da shi a gaban kotu, wato da wannan babban laifi na kisan kai wanda ya yi na wannan tsohuwa. To Ubangiji Allah ya kare mu, Allah kuma ya rufa mana asiri. Saboda haka wannan ya kamata iyaye su ƙara sa ido sosai akan 'ya'yansu matasa, musamman irin wanda suke irin neman shiga ɗabi'a ta shaye-shaye. To ba abin da ba za ta iya haifarwa ba. Ubangiji Allah ya kare mu. Akwai wata nadama da kake na wannan abu da kai?
Gaskiya ni na yi nadama a cikin wannan abun. Ina roƙon kotu a yi mun sassauci a ciki.
A to ai nan ba kotu ba ne.
Ina roƙon a yi mun sassauci a ciki.
Wai kai laifin me kai tukunna ma a ganin ka?
Laifin kisan kai ne.
Ai kama bata gama sakin ka ba, har yanzu bakin fari yake ƙara yi.
Ta sake ni mana.
Eh?
Ta sake ni.
Laifin me kai to?
Kisan kai ne.
To kai a naka ganin ya laifin kisan kai yake?
Ɗaurin dindindin ne a gidan yari.
Wa ya gaya maka? Ya shi ne. Ka san gidan yarin ne?
A'a.
Na?
Ban sani ba.
Ka taɓa zuwa?
Ban taɓa zuwa.
Ko da ziyara?
Sai dai ziyara kawai.
Ba kai wa ziyara?
Wani abokina ne Magaji, kuma shi ma Allah ya mar rasuwa ya daɗe.
Me ya same shi?
Shi ma wani ya zare ya buɗe wuƙa, wata mace ya zare ya buɗe wuƙa. To kuma wannan zare ta ɗin da ya buɗe wuƙa shi ne aka kama shi aka kai.
A ina aka kai shi? Wani gidan yari ne?
Bompai aka kai.
Daga nan fa?
Daga nan shi kenan.
Wani gidan yari aka kai shi?
Bompai aka kai.
A nan ne Bompai, ai wurin 'yan sanda ne.
Ai Gwauron Dutse cikin Bompai.
Goron Dutse. Ka je ya kai sau nawa?
Gaskiya sau ɗaya na taɓa zuwa.
To kai yanzu ka yi shirin zuwa can kenan?
Na shirya insha Allah.
To kai baka san idan mutum ya yi kisan kai za a iya kashe shi ba, ɗaya daga cikin hukuncin da ake wanda suka yi kisan kai ba?
Eh, gaskiya ne.
Ka shirya kenan?
Eh, gaskiya.
To kai yanzu me kake buƙata?
Ina buƙatar kotu, a'a, ina buƙatar a yi mun sassauci.
Kai da kisan kan? To gashi dai kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukuncin.
A yi mun sassauci.